Ko shaidanu ko shafar aljanu shine shurudu dhihni almustamir. To mutumin da ya kwakwalwarsa ta zauce, kawai kwakwalwarsa sai ya losing memory, memory sai ya tafi, bai san me ake faɗa ba, kawai ta haka yan mintuna sai ya dawo. Kamar mutumin da ya sha wiwi. In ka sha wiwi, in ƙaramin kai gare ka, za a iya samun kana da matsalar shurudu zihni, kwakwalwarka za ta riƙa tafiya minti ɗaya hankali, minti ɗaya lafiya. Masu shan wiwi ku tambaye su, za su ba ku labarin. Wani ji zai duniya tana haka, wani zai ji, wani ya ji, wani ya ji wasu ƙwayoyi suna sama kyanyanyau kyanyanyau, ana harba masa ya sayan ƙwayoyi suna bada fayau fayau, suna tafiya ƙwaƙwalwa. Kar wani ya ce ya malam ko ka ɗan tsotsa ne? A'a, ban tsotsa ba, labari aka bamu. Eh, insha Allah. Ai ni ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ni, in na tsotsi wannan aba ai ban san yadda za a yi ba kuma sai an riƙe. To wani an bamu labarin sun sha zakami a gidan biki, shine fa ya rinka cizga gemu, babban mutum ne kira ke ya ta cizga, aka riƙe mai hannu ana zai cizge gemu, aka ɗaure shi saboda gemun kawai yake ja. To Allah kare mu dai. Daga cikin alama da take nuna kana ɗauke da sihiri ko shaidani ko aljani ta gaba shine as-sududu an dhikrillahi wan nufuru min fi'li ta'ati. Duk mutumin da ya ga ya kasa ambatan Allah, da za a ambaci Allah ko a karanta Alƙur'ani ko a yi karatu ko zikiri, sai ka ji ba za ka iya ba, kana cikin takura. To akwai matsalar shaidanu a tare da kai. Wan nufuru min fi'li ta'ati, mutumin da zai ya hana kansa, ba zai samu nutsuwa ba in dai za a yi aikin alheri, masallaci, sadaka, ziyara, kawai ka ji ka takura, ba na so. To wannan kai ma kun haɗu da mutanen namu, wato aljanu kenan. Sai ka je a maka ruƙuya ko kuma ka jirace mu, za mu baka addu'o'i da matakan da zaka warke. Mu irki nafsaka bi nafsik, irki nafsaka wa ahlaka bi nafsik.